Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta amince da biya wa ɗalibai sama da 7,000 kuɗin makaranta a Jami'ar Bayero. Kana mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da sanarwar sallamar shugaban asibitin Hasiya Bayero na yara bisa kama shi da almundahana da yi wa gwamnati da kuma asibiti zagon ƙasa. Kana mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a makon da ya gabata ya amince da rage kaso 50% na biyan kuɗin makarantu a makarantun gaba da sakandare da ke faɗin jihar. Kana Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ziyarci ta'aziyya ga shugaban hukumar tace fina-finai bisa rashin mahaifiyarsa da ya yi, Abba El Mustapha. Gwamnatin jihar Kano ta amince da biya wa ɗalibai sama da 7,000 kuɗin makaranta a Jami'ar Bayero bisa wasu dalilai da talakawa suke kokawa na rashin inganci na karatun da kuma yanayin yadda ake biyan kuɗin makaranta a jami'u. Idan ba ku manta ba, a watan da ya gabata ne dai gwamnati da kuma makarantun gaba da sakandare a faɗin Najeriya suka ƙara kuɗin makaranta, wanda hakan ya janyo turka-turka a tsakanin al'umma da kuma ɗalibai da kuma iyayen yara. Hakan ya ci wa iyayen yara da kuma ɗalibai tuwo a ƙwarya bisa wasu dalilai na ganin cewa an matse su ga kuma halin matsi da ake ciki a faɗin ƙasa. Kana kuma mai girma gwamnan jihar Kano, duba da la'akari da ya yi da 'ya'yan talakawa da kuma alƙawarin da ya yi wa al'ummar jihar Kano a yayin yaƙin neman zaɓensa, ya biya wa ɗalibai sama da 7,000 kuɗin makaranta a Jami'ar Bayero ƙarƙashin gwamnatinsa. Kana kuma ana tsaka da wannan, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da cire kaso 50% na kuɗin makaranta da kuɗin makaranta biyan kuɗin makaranta makarantun da suke gaba da sakandare a faɗin jihar wanda suke mallakin gwamnatin jihar. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauki wannan mataki ne duba da yadda karatun yake neman ya gagari ɗan man talaka. Shi kuma mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana wa al'umma cewa lallai gwamnatinsa ta talakawa ne domin talakawa ne suka zaɓe ta. Hakan ya sa al'umma da kuma 'yan tsagin adawa suka dinga shi wa gwamnan albarka, sai dai wasu suna ganin 'yan tsagin gwamnatin adawa, wato tsagin jam'iyyar PDP, suna ganin cewa mai girma gwamnan ya yi haka ne domin ya kau da farin jinin su da kuma wasu dalilai. Ana tsaka da wannan ne kuma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta hannun kwamishinan lafiya aka sallami shugaban asibitin Hasiya Bayero bisa kama shi da wasu manya-manyan laifuka na yi wa gwamnati zagon ƙasa da kuma yi wa asibitin zagon ƙasa ta wasu bisa wasu dalilai. Kana mai girma gwamnan jihar Kano ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano ci gaba da ƙayata birnin Kano kamar birnin London. Inda gwamnan jihar Kano ya ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa lallai fa zai ƙayata jihar Kano fiye da yadda al'umma suke tunani. Sannan ya ce wannan ayyukan da yake yi ayyuka ne wanda ya cin musu a kwana 90 da ya yi na tsawon wata 3 da karɓar mulki. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ci gaba da samun yabo da kuma fatan alkhairi ga wajen al'ummar jihar Kano duba da yanda ya rage kuɗin makaranta ga ɗalibai. Wanda hakan ya janyo wasu makarantun sukan biya ₦7,000 ko ₦15,000 a matakin jiha na kuɗin registration. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ce lallai gwamnati tana da haƙƙi sannan kuma tana da damar da ya kamata a ce ta biya wa dukkanin ɗalibai haƙƙoƙinsu a yayin da suka buƙata. Ya ce wannan dama aiki ne wanda ya riga ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano, sai dai wasu suna ganin cewa mai girma gwamnan jihar Kano ya yi alƙawarin ilimi kyauta a faɗin jihar. Sai dai mutane idan ba su manta ba, wasu suna ganin cewa mai girma gwamnan jihar Kano ya ce ilimi kyauta ne a matakin firamare da kuma sakandare. Sannan kuma mai girma gwamna a yaƙin neman zaɓensa ya bayyana cewa lallai zai duba yiwuwar yin free education ɗin a matakin makarantun gaba da sakandare. Duba da haka da kuma yanayin yadda ƙasa take ciki ne, mai girma gwamna bai cika wancan alƙawari na makarantun gaba da sakandare ba, kuma dama bai ɗauki alƙawari ba, amma dai ya zabtare kaso 50. Ƙarshen labaran kenan, kafin kuma mu kammala za ku ji kanun su. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zabtare kaso 50 na kuɗin makarantu ga ɗaliban jihar. Mai girma gwamnan kuma ya biya wa ɗalibai 7,000, kana kuma ya sallami shugaban asibitin Hasiya Bayero na yara bisa wasu dalilai. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa.